Kira ga al'umma, musamman masu sana'ar sai da kayan gwari, da su ci gaba da haɗe kawunansu don samun ci gaban sana'arsu da ta al'umma baki ɗaya. Kiran ya fito daga bakin shugaban kasuwar sai da kayan gwari Kanya Hore, Alhaji Shehu Musa Kuidawa, a lokacin gudanar da taron buɗe kasuwar sai da kayan gwari wanda suka saba gudanarwa a duk shekara domin samarwa da al'umma sauƙi ta fannin sayan kayan, waɗanda suka haɗar da tattasai, tumatir, attaruhu, albasa da dai sauransu, inda kasuwar ta yi shura wajen sai da su. Hakan ne ya sa muka samu sukunin zantawa da waɗansu daga cikin 'yan kasuwar don samun ci gaba da kasuwancinsu.
Sunana Magaji, amma na gaskiya Umaru nake. Yau ita ce rana ta buɗe kasuwar Kanya Hore wacce ke garin Kuidawa, ƙaramar hukumar Dawakin Tofa.
To, me za ka bayyana wa al'umma irin farin cikin da kake da shi da kuma irin sako a gare ka?
To, alhamdulillahi, mu ne wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya a bisa wannan lokaci da ya kawo mu ga wannan rana ta kasuwa Kanya Hore da Allah ya kawo, wacce ita ce wannan ranar Juma'a wacce a duk shekara muke bikin buɗe ta. Saboda haka, alhamdulillah, kaya a kasuwar Kanya Hore ya wadata. Tumatiri akwai, albasa akwai, tattasai akwai.
Dai kasuwa domin Allah bana dai, to ba abin da za mu ce sai dai godiya ga Allah da abin da muka yi subhanahu wataala. Shi kasuwar gwari ta bana sai dai mai Allah godiya. Yanayin kaya na bana domin Allah dai ya shigo, wani da kyau, wani ba kyau, amma haka na ake haƙuri ana ɗaukar sa.
Abin da muke fata dai da masu kawo mana kaya su rinka riƙe amana, tunda abin nan zubo shi ake a ciki, mai saye in ya tafi so ke ga ya samu wani abu, ba so ke ga ya rasa ba. Muke musu fatan su rinka gyara harkar su. Mutum ne za ka zubo abu a cikin kwando, ka sa takarda ka ɗinke, baƙo ya zo ya saya ya tafi, shi ma je inda zai samu wani abu. Kaga in aka je aka samu akasi, to baƙo zai iya ƙin dawo.
Su ma ɓangaren 'yan tattasai ba a bar su a baya ba, domin kuwa mun ji ta bakin su inda suka bayyana mana cewar.
Sunana Musbahu Nusa Imfa. Mu ne 'yan wazai a kasuwan Kanya Hore mai albarka. Wannan tumatirin dai ka gan shi da hannu muka shirya. Sannan muka shirya, wasu kan cewa ba da hannu aka shirya ba, suna mamaki. To kun gan shi. Kwando dai yau mu 'yan wazai mun sai da namu 11,500. Masu gona sun sayar 9,500. To a haka muke samu muke cin abinci.
Shugaban kasuwar, Alhaji Shehu Musa Kuidawa, ya bayyana dalilansu na gudanar da buɗe kasuwar. Ya kuma yi kira ga al'umma da su riƙa tafiyar da al'amuransu cikin haƙuri da gaskiya da kuma riƙon amana.
To, alhamdulillahi, alhamdulillahi, gaskiyar lamari mun yi wa Allah godiya a kan lamarin da yake kasancewa a wannan kasuwa mai albarka, wanda har kullum ci gaba muke samu a wannan kasuwa, ba ci baya ba. So kasuwar Kuidawa, tun daga lokacin da muka fara muna yin loda tumatir mota biyu, mota uku, yanzu ta kai matsayin zami mota 40, 50 a wannan kasuwa. Saboda haka mutanen lunguna da kewayen wannan kasuwa tamu mai albarka har kullum ƙara inganta noman wannan kayan miya suke a wannan yanki.
Ƙarshen rahoton kenan tare da ni Nusaiba Bako Umar, Eagle 24 Online, garkuwar al'umma.